Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce. Na marubuciya Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Jamala take yi wa Fulani gargaɗin akan ta daina kula Jakadiya, saboda ba ta da gaskiya a cikin al'amuranta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Don Allah matar yaya, ki bar ni na neme ta tunda shi baya ƙaunar ta. Wallahi ni ina mugun son ta, kuma dan ba ta da asali zan zauna da ita har ƙarshen rayuwata. Sai dai kuma idan za ki nuna min son kai ne, saboda shi ɗan uwanki ne, ni kuma ƙanin mijinki ne. Shiru tai tana kallon shi, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni babu ruwana a cikin al'amarin, kawai ina son ka ɗan dakata ne zuwa wani lokacin. Idan kuma za ka iya masifa da Jamal, to shikenan, bismillah. Ni damuwata kar ka saka ni a ciki. Ku je can ku ƙarata ku biyun. Shikenan, na gode." Ba zan iya kwatanta shakuwar da ke tsakaninmu da Sara ba. Yayin da na fahimtar da ita tsakaninmu ya ƙara nuna wa duniya muna tare. Yau mun fito sallar dare ni da ita, to ta riga ni shiga banɗaki, ni kuma ina tsaye. Tana fitowa ni ma na shiga. Ko da na fito na same ta ta gama alwalar tana jira na. Na zo na tsuguna zan yi alwala. Kawai sai ji na yi ta ture ni. Ita kuma ta fasa ihu tare da zubewa a gurin tana shure-shure. Sai lokacin na lura da wani ƙaton baƙin maciji da yake gangarawa ƙasa. Ihun da na yi shi ya tashi 'yan ɗakinmu gabaki ɗaya da gidan. A guje Mama Mairo ta zo ta ɗauke ta muka nufi asibitin makaranta, sai kuka nake. Lokacin da muka je, abin da aka fara yi mata shine allurar da zai rage ƙarfin dafin macijin, sannan suka shiga tambaya ta wani irin maciji ne. Na ce ni dai ban gani ba, amma dai na gano wucewarsa yana da girma kuma kamar baƙi ne. Rasa abin yi aka yi, inda suka nufi gidan ko za a same shi. Don wani lokacin idan aka kashe maciji ana samun sauƙin al'amarin dafin nashi. Amma da aka je babu shi, babu dalilin shi. Duk da sun sanya mata ruwa, kafin wani lokacin jikinta ya fara baƙi tare da fitar da wata irin zufa. Kamar mahaukaciya haka na koma, ko takalmi babu a ƙafata, ina kuka tare da faɗuwa. Sabida ban taɓa kawowa za ta iya ba da rayuwarta sabida ni ba. Gashi tana gab da mutuwa. Zuwa ne zan shiga ɗakin Humaira da Latifa suka hana ni tare da ture ni suna cewa, "Muguwa, gashi nan ke baki damu da ita ba, ita ta ba da rayuwarta saboda ke, za ta rasa numfashinta da ruhinta. Idan ta mutu sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha kawai. Muguwa azzaluma. Kuma wallahi tana mutuwa ke ce za mu ce kin kashe ta, saboda ke ce kika tashe ta sallar dare." Girgiza musu kai ne sannan na ce, "Don Allah kar ku yi min mugun zato. Tun a masallaci ta ce na tashe ta." Kafin na ƙarasa abin da zan ce, Humaira ta mare ni har sai da na faɗi tare da bige goshina wanda ya sanadiyar zubar jini daga kaina. Wani irin haske na gani tare da ƙara. Kaina na riƙe, lokaci guda guguwa ta taso mai ƙarfi wacce ta tada wata irin ƙura da ta haifar da wani irin duhu wanda ya sa makarantar ta yi baƙi ƙirin. Ko tafin hannunka ba ka gani. Sai ihun ɗalibai da malamai shi ke tashi a makarantar. Tafiya nake a kan ƙaramin yatsa na cikin inda gidanmu yake na koma na shiga can bayan ɗakinmu na je. Akwai wata tsohuwar bishiyar rimi can na je na saka hannuna a cikin ramin da ke cikin bishiyar. Na zaro macijin wanda a zahirin gaskiya ba ni ba ce. Ina ciro shi ya zama wani tsoho tukub. Kallon shi ne sannan na ce, "Ka wuce." Zubewa ya akan gwiwar shi ya ce, "Ya shugabata, ba ni ne na laifin fa, a cikin jikokina ne. Amma na amsa zan yi yanda kika ce." Haka suka bar bishiyar zuwa cikin asibitin inda Sara ke kwance, sam ba za ka iya fahimtar abin da ya faru ba. Amma tabbas zuwansu shine mafi alkhairi, domin kuwa da guguwar da sauyawa halittar Jannat ba su fi minti 30 ba. Sai kuma Humaira da Latifa wanda aka jiyo ihunsa ana zane su. Ko da iskar ta lafa can aka samu Jannat yashi a tsakiyar makaranta. Ƙurar da ta tashi duk ta dabaibaye ta. Ɗalibai da Mama Mairo su suka ɗauke ta zuwa ɗakin su inda suka ga ta koma fayau kamar babu jini a jikinta. Ga hancinta shi ma yana ɗigar jini. A can asibitin kuwa farka Sara take.
Ta farka Sara tana son tashi, amma ganin halin da Jannat take ya ruɗar da ita. Cikin tashin hankali ta ce, "Sahiba, jininki ne fa yake zuba." Murmushi ta mata sannan ta ce, "In dai zaki tsira da rayuwarki, to tawa rayuwar fansa ce a gare ki." "A'a Jannat, karki min haka." Murmushi ta mata sannan ta ɓace. Ita kuma ta farka daga suman da ta yi. Saboda da a cikin baccinta take ganin wannan abun. Ƙoƙarin yi mata allura suke sake yi, amma ta ki tsayawa, sai da aka danne ta sannan suka yi mata allura da ta sa ta barcin dole. Sannan suka fita suna mamakin yadda suka samu nasarar magance dafin macijin. Kwana 3 tsakani aka sallami Sara, wacce take da labarin ciwon Sara. Ta wani iri lokaci guda, tunda ta koma ɗakin sun ga yadda ta koma. Saka ta take yi a gaba tana kuka tare da riƙe hannuwanta wanda suka ɗan kumbura, jikinta har kore-kore ya yi. "Sahiba, don Allah ki tashi haka, kin ji? Don Allah kar ki bani tsoro, bana son ganin ki cikin tashin hankali." Haka tai ta surutu ita kaɗai. Wasiƙa aka tura Kaduna wanda ya ɗaga hankalin mama da Salim suka taho da ƙafarsu. Ganin halin da muke ciki ya tada hankalin mama, don haka suka ɗauke ni aka dawo da ni gida. Ko da muka iso Kaduna, asibitin da na kwanta nan suka kai ni. Muna zuwa gwajin farko jini aka buƙata. Salim ya ba da. Abun mamaki, ana sa min jinin cikin jikina ya ƙi amsa. Jikina ya shiga wani irin jijjiga, dole Salim ya nemi wani abokin shi ya tura shi Zaria. Aka fadawa kawu Jamal. Yana da jarabawa a rana, amma aka yi tsallake ya taho Kaduna. Tunda ya so aka gaya mishi ai jini ake buƙata. Ba tare da ɓata lokaci ba suka je aka ɗibi jinin sannan aka samu. Tunda jinin ya fara shiga jikina na fara komawa kalar fatata. Shi kuma ya koma inda ya fito. Ko dawowa ɗakina bai yi ba, dan leda biyu aka buƙata. A karo na biyu jinin kawuna ne yake yawo a jikina. Sai da na sati guda na dawo daidai sannan aka sallame ni. Muna dawowa gida ya zo shi da su mama aka maida ni makaranta. Tunda muka shigo ban san waye ya gaya wa Sara na dawo ba, dan tana cikin aji sai ga ta nan da gudu. Tana ganin shi ta wani turus tana kallon ƙasa. Jikina ta dawo da lafiya tare da ce min, "Sahiba." Raina ne ya ɓaci ne ƙoƙarin ɓoyewa, sannan na ciro ta daga bayana na ce, "Ma ban gaya muku abin da ya faru ba, amma ita ta ba da rayuwarta saboda ni, domin maciji ne ya zo zai sare ni, shine ta ture ni ya sare ta." Sun koyar da kai ta ya ƙura mata ido sannan ya ce, "Na gode." Yi ne kamar ban gansu ba muka ci gaba da magana da mama, tana jin daɗin yadda Sara ta taimake ni. Muna tsaye ta kalle shi ta ce, "Kawunmu, za ka zo mana ziyara kuwa? Dan na san wannan karan Amina da Dada za su zo min tunda mai martaba ya zo duba ni. Har nake gaya mishi Sahiba ba ta da lafiya. Ya ce wai yana da uzuri ne da ya je Kaduna ya duba ta. Sannan ya ce tana da kirki." Dafa goshina ne cike da takaicin yadda take zuba mishi surutu, shi kuma yana gyaɗa mata kai irin ya gamsu da abin da take faɗa mishi. "Sahiba ƙawar kawu, bari na je ɗaki na sauya kayana sai na zo mu je aji." Na faɗa mata a sanyaye sannan na bar gurin nasu. Ko da na juya baya hawaye ne yake zuba daga idanuwana. Abin mamaki, hawayen a madadin ruwa sai nake zub da jini. Da sauri na isa ɗakinmu na zauna a bakin gado tare da fashewa da kuka. Me yasa ban cancanci zama abokiyar rayuwar shi ba ne? Me yasa baya jin komai a kaina? Shin meye laifina? Wannan su ne tambayar da na wa kaina wanda na tabbatar ba da amsar badawa. Kayan makaranta na saka sannan na shirya na goge idanuwana na koma gurinsu. Na tarar suna shirin tafiya, riƙe hannuna mama ta yi numfashi ta sauke sannan ta ce, "Allah yana tare da masu haƙuri." Gyaɗa kai kawai na yi don ba da abin da zan iya ce mata, kuma idan na dage sai na yi magana to kuka zan yi. "Rayhana, mu tafi, kina ɓata mana lokaci don zan koma makaranta fa yau." Wani irin kallo ta mishi sannan ta juya muka rungume juna sannan ta shiga motar ya ja su. Ɗago kai yayi daga motar ya kalle ni, sun koyar da kai ne ina jin idanuwan shi a cikin jikina. Amma na kasa ɗagowa har na ji tashin motar. Da sauri nake bin bayar motar da kallo. Kallon junan da ba mu yi da shi ba shi muka yi. Motar tana fita ni kuma ta madubi nake kallon shi ma ya zuba min ido. Kau da kai na yi daga kallon shi na koma kan motar shi ina kalla. Ya Allah, ban san laifin da na yi ba nake fuskantar wannan bala'i. Ya Allah ka yaye min.
Baki yi komai ba Sahiba, ƙaddarar ki ce haka, ki gode wa Allah da ya jarabce ki da hakan. Zara hannunta ne daga kafaɗata na juya mata baya, sannan na bar mata gurin ina share ƙwallon da suka cika mini ido. Bayan shekara 2, lokacin muna aji huɗu, don Sara ta riga ni shiga makarantar, dan tana aji biyu na same ta muka tafi tare. A wannan lokacin na iya ɓoye damuwata, dan daga baya na fahimci cewa babu soyayya a tsakaninsu, kawai dai suna abota ne. A tunanin Jamal kenan, amma a tunanin Sara ba haka ba ne. Abin da na fahimta tare da ita shine tana ƙoƙarin gano ko yana son ta, amma bawan Allah nan haka ya share batun soyayyar da take nuna mishi. Dan za ku sha mamaki idan na gaya muku, Sara ta gama gaya wa mutanen makarantarmu da ɗalibai ai soyayya suke da kawuna. Duk wanda ya same ni da batun sai na ce haka na gansu. Da ke Allah ya yi mata shegen baki mara sirri, komai faɗa take. Idan ta bani haushi sai na tsiro mata da magana cikin magana. Tuni take shiga hankalinta. A Daura kuwa, Jamal, na san shi ne matsalarka kuma shi ne damuwarka. Idan aka ajiye shi a wuri ɗaya za ka fi samun nutsuwa. Na haka ga wannan kullun a zuba a ƙofar ɗakin shi ranar da zai dawo. Sai kuma wannan a dinga zuba wa dokin shi. Yin hakan zai sa a yi tunanin ko shi ma ya shiga jerin sarakunan da Boka Arish ya tsinewa albarka ta sanadin dokin Ziriya, wanda fatalwar shi take bibiyar jinin masarautar nan. Sai dai zai iya samun lafiya ba kamar sauran sarakunan ba, sabida su ba sa soyayya, shi kuma yana dab da faɗawa soyayyar wata mace. Wacce nake hango ita ce za ta kawo sanadin da za ka bar mulkin. Domin bincike na ya tabbata a kanka, an haife ka a shekarar da Zulum ya cika shekara 100 cif da mutuwa sanadin Has. Sai shi kuma an haife shi bayan Fairo ya cika shekaru 125. Sai ita wacce ban ga fuskarta ba, sarauniyar matsafa, an haife ta ne bayan Ziriya ta ci su shekaru 180 da ‘yan kai. Ta riga da ta shigo cikin masarautarka, sai dai ba da tabbacin za ta dawo ko ba za ta dawo ba. Amma ka sani laifin ba naka ba ne, na wasu al'ummar da suka gabata ne. Dole sai ka yi da gaske a kansu domin tarihi kar ya maimaita kanshi. Ni kuma zan yi ƙoƙarin ganin na dakatar da faruwar komai. Tashi ka je. Haka ya zuba mishi silalla har ya kusan fita, sai Gamji ya ce zai iya yiwuwa ya zo bikin sallah tunda azumi ya zo, ko kuma idan ya gama makarantar ya dawo tunda an hana shi zuwa saboda ka ce za ka kashe shi. Idan ya farga da abin da ka shirya mishi, ga wannan zumar yana cikin abin da yake so, sai a bashi a matsayin kyauta. Ka nemi wani ya kai mishi, kar ka yarda ya san daga gare ka take. Ni kuma zan dakatar da Ziriya tare da Fairo. Gyaɗa kai ya sannan ya ɗauki ƙatuwar ƙwarya cike da zuma. Tana taka Allah yana nashi, na Allah shine gaskiya. Domin kawu ana shirya mishi tugu, amma mai martaba ya hana shi zuwa sai aike. Haka suka gabatar da bikin Jamal da Ahmad Halwani ɗan sarkin Kano Abu Turab, bikin da ya ɗauki kwanaki ana shagali. A yau muka fito jarabawar mu ta gama sakandare, sai murna muke. Shi ya zo ɗauka na a ranar da za mu rabu, mun yi kuka sosai. Domin kuwa ni kuka na na abin da ta aikata ne, don a kaina aka dakatar da ita. Ana zana jarabawar shekarar da za mu fita. Sabida kama ni aka yi ina satan amsa, a take na nuna musu ai ita ce ta laifin. Tana tsoraka a kama ta shine ta wurgo a jikina. Ido da ido ta wa kanta sharri dan ni. Kallonta nake cike da mamaki, ta ce wallahi ni ce na shigo da sata amsa, Allah ba Jannat Jamal ba ce, ni ce na wurga a jikinta. Shiru malaman suka yi sannan suka ta ta zuwa waje. A take aka cire sunanta a cikin ɗaliban shekarar. Ko da iyayenta suka zo na sha mamaki da suka nuna babu wani kuskure da ta aikata. Haka Allah ya nufa. Amma ni da akan hakan sai na fita shiga cikin tashin hankali, domin har muka rabu kuka nake. Ina kallon ta suka shiga motar su, amma ta ki kallo na. Jikin motar nake ina cewa Maryam Adam, dan Allah ki yafe min. Maryam Adam, me kike so ne miki? Hannuna ta kamo sannan ta ce na san ni abin da na yi ba wani abu ba ne. Idan na yi duba da maraici, ni zan koma gida shekara ɗaya zan sake jarabawa. Ke kuma kawu da mama tare da Salim da Aswad sun sanya rai ne a kanki. Idan na bari aka cire sunanki a cikin ɗaliban shekarar nan, Ba zan yafe wa kaina ba. Wallahi babu abin da za ki min. Amma ki saka a ranki Allah ya haɗa mu ne cikin amincinsa kuma mun zauna cikin amincinsu. Iya haka ya yi, Allah ya sada mu da alkhairi. Daga haka suka ja motar muna kuka dukanmu. Wannan shine rabuwarmu da ita. Ƙawar da ba zan kuma samun irinta ba har abada. Kuma ni ma zan yi ƙoƙarin kyautata mata idan Allah ya ba mu aron kwana, domin nuna mata girman soyayyar da ta yi min, domin Allah ba tare da wani algus ba. Ina tsaye har motarsu ta fita, ni kuma tamu ta shigo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.